Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Comrade, ba tare da ɓata lokaci ba. Me za ka ce akan turka-turkar da take tsakanin gwamnatin PDP mai ci a yanzu da kuma gwamnatin APC da ta gabata, musamman akan maganganun da al'ummar jihar Zamfara ke yi na kuɗin da suke zargin gwamnatin da ta gabata sun wawashe?
Ai ba maganar wai turka-turka ba ko maganar, ai sai a tsaya a yi duk abin da ya kamata. Ya aka yi aka fitar da kuɗin nan? Ta yaya aka kashe kuɗaɗen nan? Sai a ga cewa idan an saba ma doka, to ya kamata a ce kuɗaɗen nan duka a dawo da su. In mata kama a je kotu, a je kotu domin a tursasa dole sai an dawo da waɗannan kuɗaɗe, domin dukiya ce ta al'ummar jihar Zamfara. Idan aka duba kuɗaɗen da aka washe, sai idan aka auna su, aka ɗauke su, za ka isko ana iya gyara ɓangaren ilimi, ana iya gyara ɓangaren kiwon lafiya, ana iya gyara ɓangaren aikin noma. Amma kuɗaɗen an wawashe, wasu sun yi abin da suke so, sun yi watanda sun wawashe, shikenan kuma sun tafi a haka. To wani irin tsarin shugabanci ake yi? Shugabanci sai ya zama an kauce ma tsari na amana, kawai ana yin abin da ake so kuma ana maganar shugabanci ta yaya?
To, Comrade, yanzu kai a ganinka ya kamata gwamnatin PDP mai ci a yanzu ta kafa kwamitin bincike a ƙarƙashin kwamitin, ma'ana ta kafa dai kwamitin bincike a ƙarƙashin Commission of Inquiry?
Na'am.
Kana ganin ya kamata ta kafa kwamiti akan wa'incan maganganun da al'umma suke yi domin binciken tsohuwar gwamnatin da ta gabata?
E to, mu a matsayinmu na jagorori na ƙungiyoyin matasa masu zaman kansu, koyaushe mu abin da muke fafataka ko muke kira a kai shine gwamnati koyaushe ta tafi a daidai, ta yi abin da al'umma suke muradi. Ana kafa gwamnati ne domin ta kare muradun al'umma, ba ana gwamnati ba ne domin ta zo ta cutar da al'umma. Ya kamata ba ma wai a samar da kwamiti na inquiry ba, a yi bincike wanda in kotu ya kamata a tafi, a tafi. Muna da shi on our record cewa akwai wani ɗan jigo a jam'iyyar APC wanda ake kira Alhaji Sani Gwamna Mayanci, wanda muna da bayani na cewa an ba shi kwangila abin makarantar GSS ta Ɗan Sadau akan naira miliyan 680, wanda yake an je wurin ko bulo ba aza ba, ba wani aiki da aka yi a wurin, kuma a haka kuɗin sun wuce a haka nan. So kuma yana cikin jiha, kuma yana nan yana wanda yana yin abin da yake so, kuma ya sha banza kenan, wanda yake ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Idan gwamnati ma ta kasa wani abu, mu ƙungiyoyin sa kai ba za mu ba irin waɗannan abubuwa ba, domin muna da record. Likewise, akwai kuɗin da CBN ta bayar 5 billion through ZESCO, wannan ma'aikatar taki, wanda su ma suka shiga account na wani beridi can cikin awa 24 kuma aka fitar da su, sun tafi su ma. Haka kuma akwai CBN again ta ƙara ba da naira biliyan 5 su ma na sayan hatsi through commodity, wanda za a sai hatsi don a tallafa ma al'umma, su ma a haka kuɗin suka wuce. So akwai ire-iren wa'annan da dama. Ka gane, akwai kwangilolin da aka ba da na ma'aikatar ilimi cikin shekara 8 wayanda sun kai biliyan 7 da miliyan 300. Amma duka haka za ka isko sai ka ga babu ma record na mi an kai da kuɗaɗen.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.